San manzo ne ake zama ƙalau a duk faɗin duniya, in ga ƙaunar saka zamo ƙalau. Abin duniya ka samu ya ƙare, ka ce zama ƙalau. Rahama ta duniya da san manzo ne take zuba alam. Rayuwa da mutuwa dan manzo ne ake yi ma wannan. Aka baka zuciya ka tantance, gashi can ka bar wannan. Kai hukunci da zuciya, wa ka fi so duniya zuwa gobe? Zancen mazan jiya kan manzo ne ka ji shi har gobe. Sun riƙi gaskiya da amana, lashira suke hange. Ba su san maƙin rasulu ko da ya zamto shi ake hange. Ƙaunar Muhammadu rahama ne, ɗan uwa kaɗan gano. Malikin Muhammadu azabarsa ta wuce cikin hannu. Kai nazari ka duba, rayuwa ba ta da yawan tabbas. Kai hanzari ka dage da salatin rasulu ga tabbas. Dage da ƙoƙari ka hidimtawa rasulu manzona. Ƙwaƙwalwa da zuciya karki tsaya tantama ga manzona. Ba ni da kamar yashi, shi ne bango majinginar bayi. In har ka je da shi a dukkanin ayyukanka to sun yi. Manzo ɗan Amina ɗan Abdullahi shugaba sarki. Jikan Muɗallabi ɗagun Saida Amina ɗan kirki. Angon Khadijatu, akan ƙaunar ka na ce da kai sarki. Mai son ka shugaba yayi dacen rayuwa, kuce sarki. Kafara da rahama da kai ne Allah yake raban daɗi. Begen ka shugaba da shi ne raina yake ta jin daɗi. In ba dan kai ba shugaba a rayuwa wa zai yi mana? Shi ya tsaya duka aminci na rayuwa aka yi mana. Shi kaɗai ya hana mu ƙarya. Shugaba khairul bariya. In ba dan kai ba shugaba da rabbana ba mu san shi ba. In ba dan kai ba shugaba da duk ibada ba mu yi ta ba. Duk ibada shi ne ya iya ta. Sallah ya ce mu riƙe ta bauta.